Wabarakatuh. Wato game da falala ta hadda ta Alƙur'ani, ina kallon kamar mun ga abin a aikace yanzu, domin na tabbatar duk wanda yake da ɗa yanzu wanda bai da haddan Ƙur'ani a wannan bigiran da kuma abin da wannan baiwar Allah ta yi, na san an shajja'a mu. Kuma ban cika tahowa guri da matata ba, amma na taho da ita. Abin da nake so ta gani ta gani, abin da nake so ta ji ta ji, na kuma san sauran matan su ma sun gani. Da yawa idan mutum ya hadda Ƙur'ani, abin da muke kallo mai hadda, amma ba ma duba iyayen da kuma malamanta. Waɗannan mutanen ba ƙaramin aiki suka yi ba da kuma yaƙi, domin yaƙi ne aka yi na musamman. Malamai sun yi littattafai kan hadda ta Ƙur'ani, musamman falalarsa. Ibn Asakir ya yi littafi ya kira shi Fadla na Hifzul Qur'an. Duk da littafansa yana kunshe da wasu ayoyi ne da kuma wato adiyat waɗanda yake mafiya yawanci ba su inganta ba akan abubuwan da zai ƙarfafa mutum ya haddata Alƙur'ani. Amma dai hadda Ƙur'ani wata aba ce wacce kike buƙatar ta, domin kalma ce ta Allah. Shi kuma kalmar Allah siffarsa ce, wanda kuma ya keɓance ɗan adam ya kawo mana ita a matsayin hukunci da doka da rayuwa ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ba mu ita kyauta. Kai kuma sai Allah ya hore ma ka haddace ta. Me kake buƙata bayan wannan? In ba ku san ruhi na Allah ba, kalmar Allah fa ruhinsa ce fa. Da Allah ke bayani akan Maryama, Allah ya ce wa kalimatuhu alqaha ila me, ya ce wa ruhun me min. Ita wannan kalmar ruhi ne, shi yasa ta shiga cikin Maryam ta samar da ɗa. To kuma yanzu gashi abin da muke faɗa, baiwar Allah nan ta haddace. Idan mutum ya kalli haddata ya san wannan hadda ba wasa aka yi ba. Na san Muhammadu Aliyu Safariya, wato ɗazu muna ta magana, malam ya tafi daga nan yana cewa mu fa mun san Muhammadu Aliyu, muna kallon wannan gwajin ma mu is uncalled for, saboda mun san shi. In ya ce ta haddace, ta haddace, saboda mun san shi. Kuma na san yarinyar nan farko a goye aka zo da ita gidana. To kuma yanzu gashi na zo ta haddace Alkur'ani. Allah Ubangiji ya ƙara mata daraja. Kuma wannan juriya da iyayen suka yi, su ci gaba da juriya domin aikin bai ƙare ba. Ƙur'ani kamar inda sahabban manzan Allah suke cewa, suka ce su fa zamaninsu ko bakara mutum ya haddace, ya ce ya jillu fi a ayunina, suna masa kallon wata irin daraja a idanunsu. Me yasa? Saboda sun tabbatar da cewa ƙur'anin da ya sani ya nuna nagartarsa ta kai kokuwa. Dan duk mutumin da ya san ƙur'ani to nagartar mutumin ta kai kokuwa. Shi ne maganar Ibn Mas'ud cewa su ƙur'ani fa da karatunsa da haddasa da aiki da shi suke tafiya tare. To abinda suke nufi da mahaddaci a da shine wanda ya siffanta da Alƙur'ani. Ku tambayi Aisha da aka tambaye ta ɗabi'un manzan Allah, ta ce ƙur'ani ne. Haka ne, ta ce kana khuluquhu alƙur'an. To da haka yanzu Malama Fatima, ɗabi'un nan da muka saba ganin ki da shi na nagarta, zaki dawwama a kansa. Malam ya yi karatu ɗazu, dakta ya yi bayani akan ƙur'ani a shaddu tafallutan, yana kubcewa, ya fi wannan raƙumin da kake kallo kubcewa. Abin da nake faɗa shine ba a cewar an idar da hadda, ba a gama. Yanzu dole ki samu wani tsari ki ɗora shi a rayuwarki, ki ce misali duk kwana 10 sai na sauke, ba a so kullum. Da haka gaya Abdullahi dan Amur dan As, akalla ki ce ko duk kwana 3 sai na sauke, duk kwana 10 sai na sauke. Wannan ya zama tsari ne na rayuwarki har abada, domin ba abin da ya kai ƙur'ani daɗi, musamman idan lokacin da ƙarfin mutum ya fara ƙarewa. Ɗazu malam ya yi bayani, in ƙarfin ka ya ƙare to abin da zai iya taimaka maka a rayuwarka ƙur'ani ne. Lokacin abokanka sun fara gudan maka, iyalinka yanzu kai ka musu tsufa, yaranka suna kallon baka waye ba, amma kana da ƙur'anin da yake tsaye da kai. To da ka ki riƙe wannan alƙur'ani zai kai ki gaci. Mu ma mu riƙe alƙur'ani. Iyaye mu tashi da gaske. Wato an yi ta magana kan Muhammadu Aliyu. Wato bari faɗa muku na guda ɗaya, ni zan faɗi maganar nan a nan gurin kuma gaban mutane. Wallahi duk ran da Muhammadu Aliyu ya tafiya ina jin tsoro.
Kawai in ya ce da ni ya yi tafiya, musamman a ina kai tafiya, ce ai zai je Kaduna, sai na ci gaba na ya faɗi. Kun san me yasa? Ba na so ya riga ni mutuwa.
Allahu akbar.
Wannan na faɗa, ban taɓa faɗin maganar nan a gabansa ba, amma na faɗa. Ina jin ko na taɓa faɗa ba zai iya manta ba. Ba na ƙaunar ya riga ni mutuwa. Kun san me yasa? Gani nake kawai ni alherinsa ya fi nawa. Gaskiya ba zan ɓoye muku ba. Kuma tafiyar da nake yi na harkoki na addini, in aka cire shi na samu matsala. A yau magana da nake faɗa, muna da ƙungiya da muka kafa ta da'awa, Muslim Youth in Da'awa. In aka cire Muhammadu Aliyu Safariya na samu matsala. Kuma haka muka rinka tafiya muka kai gaci har zuwa wani wuri. Ina fatan Allah ya tsawaita rayuwarsa, Allah kuma maɗaukakin sarki ya sa rayuwarsa yadda ta taso a haka tafi tamu albarka ninkin ba ninkin. Mu kuma Allah kar ka haramta mana shiga aljanna. Wayannan 'ya'ya nasa Allah ya musu albarka. Wayanda suke da 'ya'ya da suke fatan su yi karatun Alkur'ani su haddace, Allah ya taimaka mana akai. Kuma yara wayanda suka zo nan ba su da haddar Qur'ani, kun gani dai ko ba ku gani ba? Kun gani. Mun zo mun taru, mutane da suka taru nan akwai 'yan kiɗa, akwai 'yan rawa, akwai tsinannun mutane a nan. A mutanen kirki ne, limamai ne, ladanai ne, gwanaye ne. Abin da sa ba zan kira ta gwana ba, saboda ina son gwanaye na su za su je nan gaba su faɗa mana ta kai matsayin. Amma mu dai za mu kira ta malama kamar yadda malam ya faɗa, Malama Fatima. Waɗanda suka taru a nan ba mutanen kirki ba ne? Ko a kiyama aka ci waɗanda za su ma shaida, za ka yi wa Allah godiya. Amma idan ka ce shegantaka za ka yi, to ka riƙe, za ka ga wanda za su taru a zamanka. Allah Ubangiji ya mata albarka, Allah kuma ya wa al'ummar albarka. Maman Fatima da kishiyoyinta, Allah ya musu albarka. Tsaya ku kai, kun tsaya tsaf. Ga baiwar Allah faracca da na ji ta yi karatu, shi ma da ya zo guri na muka yi wata magana, saboda akwai maganar da muke ni da shi tuntun. Ba na son faɗi suna, sai dai in ka ba irin wannan maganar ba. Kada gaban ta ya faɗi. A to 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 to, Allah ya mata albarka. Ta san me?
Kar ka kunna wuta a gidanka.
Kada kunna wuta a gidana. To bari in yi shiru. Allah mana jagoranci. Wato kun san me nake so faɗa muku? Wallahi aiki yayi, juriya ce. Ni da na ga wai ita ma ta yi karatu. Kai, Allah ma albarka. Kawai Allah ya maka albarka. Ba za ku gane me nake nufi ba, amma Allah me ya yi masa albarka. Ya yi aiki, kuma aikin bai kare ba, ka ci gaba da yi, domin jarabawan nan gaba ta fi haka yawa. Ba ai wannan taron ba, to yanzu shi kuma shedan ya wani shirin da baka san shi ba. Wallahi shedan yanzu ya shirya tsaf, sai ya kai mu ƙasa. Mu kuma Allah ya taimaka mana mu karfinsa, mu tashi da gaske. Kada ki ji alfaharin na haddace Qur'ani, ka ji yanzu ka fara karatun Qur'ani. Allah Ubangiji mana jagoranci. Wannan shine abin da zan faɗa. Allah mana jagoranci.
Shukran Imam.